ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وهكذا هو. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Laraba, 1 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan daga Wusetu a cikin birnin tarayyar Abuja. A yau, bisa ga kaddarawar Ubangiji, ita ce rana ta farko da za mu fara gudanar da tafsiri na watan Ramadan a wannan shekara. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu fara a sa'a. Allah ya sa mu yi azumi lafiya mu gama lafiya. Allah ya sa muna cikin ‘yantattun bayi a wannan wata. ‘Yan uwanmu da aka rasa a shekarar da ta shuɗe, wanda ba su riski wannan wata mai albarka ba, Allah ka ji kansu da rahama. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka ba mu cikawa da imani. Idan ba a manta ba, shekarar da ta wuce karatunmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 187 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki: uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Haka ne? Alim Allahu annakum kuntum taktanuna anfusakum, har zuwa ƙarshe. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 188, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce wala ta'kulu, kuma kar ku ci, amwalakum, dukiyoyinku, bainakum, a tsakaninku, bil batil, ta hanyar barna, wa tudlu biha, kuna masu miƙawa da su, ila hukami, zuwa ga alƙalai ko masu hukunci, lita'kulu fariqan, dan ku ci wani ɓangare, min amwalin nasu, na dukiyoyin mutane, bil ithmi, ta hanyar sako, wa antum ta'lamun, alhalin kun san cewa abin da kuka yi ba daidai ba ne ba. Kalmar wala ta'kulu, wawun ɗin nan wawul adafi ne, ma'ana ana jera magana ne akan magana, kuma kaza, kuma kaza, kuma kaza, domin wawun a larabci yana daga cikin huruful adafi, ma'ana kamar da Hausa ka ce da kaza, da kaza, da kaza. Wannan da, da, da kalma ce da ake amfani da ita don jona magana akan wata magana. To haka wawun yake a wajen Larabawa. Kenan wannan maganar da ake faɗa, wata maganar ta gabace ta, sai ake ɗora wannan akan waccan. Wacce ce ta gabata? Shine faɗin Allah: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Kada ku sadu da mata a lokacin da kuke itikafi. Kaga wannan magana ce, wala ta'kulu, kuma kar ku ci. To da cewa kar ku sadu da mata a itikafi da kuma kar ku ci dukiya tsakaninku ijuna ta hanyar barna, duk wannan kuma an gina su ne a ƙarƙashin maganar azumi, domin maganar ta samo asali ne tun da faɗin Allah: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi. To cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da azumi akwai maganar itikafi. Shi kuma itikafi in ana yi ba a saduwa da mata. Idan ka sadu da matarka kana itikafi, to itikafinka ya lalace. To haka nan kuma cin dukiyar haram. Cin dukiyar haram tana da alaƙa da azumi ƙwarai da gaske. Duk da cewa ba wai sai in ana azumi ba ne ake gudar cin dukiyar haram, amma sai dai lokacin da kake azumi ya fi kamata ka fi gudar dukiyar haram, Dan kakka sha yunwa banza, kishirwan wofi. Domin da yawa za ka ga mutane suna azumi kuma suna cin haram. To ka sani wannan haramun ɗin da kake ci yana tafiyar da ladan azuminka. Shine Allah yake jan hankali na musamman a nan, kuma kar ku ci dukiyarku tsakaninku ta hanyar barna, domin wannan zai lalata muku ladan azuminku, zai sa ku sha yunwar banza, ku sha kishirwar wofi. Ya tabbata cikin hadisi da Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai: atadruna manil muflis? Kun san wane ne wanda aka yi wa fallasa, aka yi masa gwanjo, aka sai da kayan saye asara, ya tashi babu komai dan a biya masa bashi? Mun san wannan a yaren duniya, in aka ce wani an yi masa gwanjo, ma'ana ya talauce, ya tsiyace, kuma ana bin sa bashi, duk an sai da kayansa an kwakwace an biya masa bashi, da haka yanzu ya dawo bai da komai, ko da kwada yana da wadata. Da haka sai sahabbai suka ce: al-muflisu man la dirhama lahu wala mata. Yayi wanda aka yi wa gwanjo ko aka yi wa fallasa shine wanda bai da sisi, bai da kwabo. Sai manzo Allah ya ce wannan a yaran ku na duniya kenan. Al-muflisu min ummati, sai dai wanda aka yi wa fallasa, aka yi wa gwanjo cikin al'ummata, ba shine wanda bai da ko kwabo ba, ba shine wanda ya talauci a duniya ba, a'a. Sai ce mai ya'ti yawmal qiyamati bi salati wa siyamin wa zaka, shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, duk sun cika, amma kuma ba zai ci ladan ko ɗaya daga cikin su ba. Manzo Allah ya ce wa ya'ti wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha. Matsalar gashi ya zo da ayyukan alkhairi, amma kuma duk zunubansa za su sa a kwashe ayyukan alherin, ya tashi a tutar babu. Zai zo ya ci dukiyar wancan, ya yi wa wancan ƙazafi, ya zubar da jinin wancan. Manzo Allah ya ce haka za a rinka kwashe ladan sallar da ya zo da ita, da azumin da ya zo da shi, da zakkar da ya zo da shi, duk a gama biyan bashi. A ƙarshe sai ya tashi babu ladan komai. A madadin ya shiga aljanna, sai a tasa ƙiyarsa kuma a kai shi wuta. To wannan shine hikimar da ya sa da Allah ya wajabta mana azumi, sai kuma yake gaya mana abubuwan da in ba mu nisance su ba, to ko muna yin azumin, azumin zai tashi a tutar babu. A ƙarshe za a yi mana fallasa, a ƙarshe za a yi mana gwanjo. Shi yasa Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni a cikin littafinsa Safwatu Tafasir sai yake faɗar alaƙar ita wannan ayar da ayoyin da suka gabace ta, irin abin da ake kira da ulumul Qur'an at-tanasub wa tanasuq bainal ayat. Domin ayoyin Alqur'ani kamar sarƙa ce, a makalkale suke da juna, wata tana bi ma wata. To shine sai ce lamma bayyana ta'ala fil ayati sabiqa ahkam siyami, bayan Allah ya gama bayani a ayoyin da suka wuce na hukunce hukuncen azumi, wa abaha lil mu'minina al istimta'a bit ta'ami wash sharabi wan nikahi, kuma ya gaya wa muminai lokacin da za su ji daɗi na cin abinci da abin sha da kuma saduwar aure, fi layali Ramadana, a cikin dararen Ramadana, banda da rana. Aqabahu bin nahyi an akli al-amwali bi ghairi haqqin, sai biyo da bayani dangane da haramcin cin dukiyoyin mutane ba tare da gaskiya ba. Sai ce li'annal muslima, domin musulmi, la yasihu lahu an yastamti'a bil mali harami, baya halatta gare shi ya ji daɗi na dukiya ta haram, la fi layali Ramadana wa la fi ghairihi, ko da rana a Ramadana ko da daddare. Domin me? Domin yin wannan yana iya ɓata masa ladan azumi, ya sa yayi asara. To sannan sai Ubangiji ya ce wala ta'kulu, kar ku ci, yayi amfani da kalmar akalu, ci. To a nan kada wani ya fahimci cewa da aka ce kar a ci, kenan dukiya in ta wani ce ci ne ya haramta. Da za ka ɗiba ka je ka sai kadara ko ka sai kayan sawa, wannan ba matsala ba ne. To wannan ba haka ba ne, domin dukiya a larabcin Alƙur'ani mafi yawan abin da aka fi da ita shine ci. Duk mutumin da ya samu ₦100, to farkon abin da yake fara yi da ita shine me? Ci. Kafin tunanin ɗinka kaya ya zo, kafin tunanin siyan kadara ya zo. In kaga mutum yana ɗinka kaya, in dai mai hankali ne, ko yana siyan kadara, to cikinsa ya yi ne, ya ƙoshi. Yasa Bahaushe ya ce wai a sa a baka ma ya fi arata ya inji kura. Wai kura ce ake yawon wasa da ita, sai aka yi mata laya irin ta kitse ɗin nan da yaɗi. To kuma kura tana jin yunwa, kaga layar kuma dan ta bata tsaro ne. To sai rana ta daki kura, ta daki kura, sai wannan layar ta kitse sai ta narke, ta fara ɗigar da mai. Da shine kura ta ce kai, a sa fa a baka ya fi a rataya. Da haka sai ta cinye layarta. To da haka a ka'ida ta dukkanin mai hankali, ci shi ya fi komai Kafin ɗinka sutura ko siyan kadara ta fuskar amfani da dukiya. To da haka malamai sukan ce a irin wannan mutane su yi hattara, kar su canja wa Allah zance. Kada shi ɗan in yana so ya ruɗe ka sai ya ce maka to ai Allah ci ya ce kar a yi, amma da za ka ɗauka ka je ka sai kadara, ai wannan ba ci kai ba. Da za ka ɗauka ka je ka ɗinka tufafi, ai wannan ba ci kai ba. Kai da za ka ɗauka ma kai sadaka, ai ba ci kai ba. A'a, kamar yadda Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle masu cin dukiyar maraya da zalunci. To kada shi dan ya maka wahayi ya ce to ai ci aka ce, ɗebi man ka je ka sai kadara, ɗebi man ka je ka sai ka ɗinka tufafi, ɗebi man ka je ma kai wani aikin alheri. A'a, Allah ya yi amfani da kalmar ci ne domin ita tafi yawa cikin mu'amalar dukiya. Ci aka fi kafin komai. To da haka a nan da ya ce wala ta'kulu wala tashrabu ma ya shiga, wala talbisu wala taqtani'uha, ma'ana ku mai da ita kadara kuna ajewa, shi ma ya shiga. Wala tattakhiduha urudan littijara, shi ma ya shiga. To sannan sai Ubangiji ya ce amwalakum, dukiyoyinku. Shin wannan yana nufin dukiyarka kai? A'a, ana nufin dukiyar ɗan uwanka. Domin shi mutum in dukiya tasa ce, ko me yayi da kayansa in ba haramun ba ne bai yi laifi ba, ko ya ci, ko ya sai kadara, ko ya ɗinka tufafi, ko ya sadaka. To amma a larabcin Ƙur'ani akan ce dukiyarka ana nufin dukiyar ɗan uwanka, domin sau da dama Ƙur'ani yakan jingina maka abu amma yana nufin na ɗan uwanka, bisa ga ƙa'idar da Bahaushe ke cewa yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Duk abin da kai wa ɗan uwanka kamar kanka kaiwa, domin in na alheri ne ladan kanka zai dawo, in na sharri ne ma sharrin kanka zai dawo. Shine Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun kyautata kanku kuka kyautatawa, wa in asatum man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Duk wanda ya nagari kansa, duk wanda ya mummuna kuma kansa. To da haka Qur'ani yakan ce kar ku yi wa kanku, yana nufin ƴan uwanku, kamar a nan wala ta'kulu amwalakum, ana nufin amwala ikhwanikum, kamar faɗin Allah thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum, ay taqtuluna ikhwanakum. An gane ko? Kamar faɗin sa wala talmizu anfusakum, ay wala talmizu ikhwanakum. ولولا إن سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم أي بإخوانهم. Da haka akan yi itlaqin nafsu ana nufin al-ikhwa. Da haka a nan Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum ay amwala ikhwanikum, kar ku ci dukiyoyin ƴan uwanku, bainakum a tsakaninku bil batil. Kalmar al batil ma'anarsa shine az-za'ilu zahib. Azza'il abin da yake gushewa ya tafi a neme shi a rasa, wannan shine ma'anar batilu a yaren Larabci. Asali daga batala shay'u butulan ne fa huwa batil. To amma a shari'ar Musulunci idan aka ce hadha batil ana nufin alharam, abin da yake na haram, abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta da nassin Alqur'ani ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta da nassin sunna. To da haka idan kuka ci dukiyarku ta hanyar haramci, to in kun yi haka kun aikata ba daidai ba, kun aikata laifi. To sannan Ubangiji ya ce kuma kar ku yi wani abin na biyu bayan haka, shine wa tudlu biha, kuma ku yi ƙoƙarin miƙa wannan dukiyar ilal hukami, zuwa ga masu hukunci, ko dai shugabanni ko alƙalai ko lauyoyi. To sau da dama mutum zai ci haram, sannan dan ya kare kansa kuma sai ya tafi kotu ya ɗauki kuɗi ya bayar rashawa dan shari'a ta goyi bayansa, dan alƙali ya favorin ɗinsa a hukunci, ko ya ɗauki manya-manyan lauyoyi, irin abubuwan da da yawa ake yi a Najeriyance. Mutum ya saci biliyan 1, in ya so sai a kashe mu raba da shi da wata hukuma na miliyan 500, ƙarshe sai a ban masa 500. Ko ya ci bashinka na miliyan 100, sai ya zo ya denying, ya yi musu, in ya so sai ya ɗauki lauya ya kashe masa miliyan 30, kai a cuce ka. To duka waɗannan abubuwan guda biyu laifi ne. Allah ya haɗe su ya ce duka ka ku yi su, kar ku ci dukiyar da niyyar barna, sannan kuma ku yi ƙoƙarin siyan hukunci ko ba da rashawa ko ɗaukar lauyoyi don su goyi da bayan ku. In kun yi hakan kuna masu niyyar li ta'kulu fariqan, ku ci wani ɓangare. Kalmar tudulu asali kalmar daga al-idla'u ne. Al-idla shine al-irsal. Asali zuba tura guga cikin rijiya dan ta ɗebo ruwa shi ake kira al-idla.
Daga nan ita kanta gugar ake kiranta da dalu. Dalu gugar da babu ruwa kafin a jawo ruwa. In aka jawo ruwa kuma ta zama azzanu. Shine Allah ya ce waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwahum. Adla daga al-idla'u kenan. Wa tudlu biha, kuna masu miƙawa, biha da ita dukiyar, ilal hukami, zuwa ga masu hukunci, ko dai na alƙalanci ko kuma na shugabanci. Litakulu fariqan, kalmar fariq bi ma'ana qita'atan ko kuma juz'an, dan ku ci wani ɓangare na dukiyar, kamar yadda muka faɗa, shine aikashe mu raba. Ya saci biliyan 1, ya batar da miliyan 500 dan ya cinye miliyan 500. Ya rance miliyan 100, ya je ya kashe miliyan 50 wajen tsakanin kotu da lauyoyi dan ya cinye miliyan 50. To shine Allah ya ce litakulu fariqan, kuna masu ƙoƙarin yin haka dan ku ci wani ɓangare min amwalin nasu, na dukiyoyin mutane. To amma akwai malaman tafsirin da suka ce kalmar fariqan a nan ayar a cikinta akwai takadimi da ta'khiri, ai lita'kulu min amwalin nasi fariqin, ko lita'kulu fariq, na'am, lita'kulu min amwal fariqin min amwalin nasi, ko fariqan min amwalin nasi, dan ku ci wani ɓangare na dukiyar mutane, ko dan ku ci wani kaso na dukiyar mutane. To kuma alhalin kuna sane, cewa alhalin kuna sane, malamai suka ce ba yabo ba ne. Wani zai ga kamar yabo ne, alhalin ka sani, ma'ana suna da ilimi kenan, ba jahilai ba ne. To a nan ba yabo ake ba, zargi ake yi, domin shi ilimi baya zamowa yabo ga mai shi sai in yayi aiki da shi. Idan aka ce wane ga sani ga take sani, yabo ne ko zargi? Zargi ne. Amma wane ga sani ga aiki da sani, to shine yabo kenan. Kawai a ce wane ya sani baya zama yabo har sai abin da zai biyo baya. Ya sani ya yi aiki da sani, to shine yabo. Ya sani ya take sani, wannan zargi ne. Da haka malamai suka ce a nan zargi ne Allah yake daɗa ƙarfafa shi da kuma nuna cewa hukuncin na musamman ne ga wanda ya sani ya ƙi yin aiki da abin da ya sani, kamar yadda Allah yake aibata Yahudawa sau da dama: afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Kaga wa hum ya'lamuna ba yabo ba ne, alhalin sun sani kuma suka take sani. Awalam yakul lahum ayatan ay ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Yanzu bai zame musu izina ba malaman bani Isra'ila sun san wannan abin kuma suka take. To da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan zargin su yayi. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa Aliyu dan Abi Talha ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce hadha fi rajuli yakunu alaihi malun. Wannan ayar tana magana ne game da mutumin da ake bin sa bashi, wa laysa alaihi fihi bayyina, kuma ba a kafa hujja ba wajen bashi bashin saboda an yarda da shi. Akwai mutumin da an yarda da shi, yadda ta sa lokacin da za a bashi bashi babu shaida babu rubutu. Fa yajhadul mala, amma shi kuma in an kwana biyu sai ya tubure ya yi musu ya ce ai ba wani bashi da ake binsa, saboda ya san babu shaida babu hujja. Wa yukhasimu ila al-hukami, har ma yayi azarbabin kai ƙara kotu. Wa huwa ya'rifu anna al-haqqa alayhi, kuma tare da ya san ana bin sa bashin. Wa huwa ya'lamu annahu athimun akilu harami, kuma yana sane da abin da yake aikatawa zunubi ne, kuma abin da ya ci na dukiyar haramun ne. To da haka wannan aya tana magana ne akan wannan. Imam Ibn Kathir ya sake cewa wa ruya an Mujahid, an rawaito daga Mujahid wa Sa'id ibn Jubair da Sa'id dan Jubair wa Ikrima wal Hasan wa Qatada wa Suddi wa Muqatil ibn Hayyan wa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Duk waɗannan daga sahabbai sai tabi'ai, dukansu annahum qalu, suka ce la tukhasimu wa anta ta'lamu annaka zalim, kar ka yadda ka yi husuma da mutum alhalin ka san baka da gaskiya, domin wannan laifi ne mai tsanani a wajen Allah. Kana faɗa akan rashin gaskiya, musamman akan abin da ya shafi dukiya, kar kai haka. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga uwar muminai Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala, ku saurara ku ji, inna ma ana bashar, ni mutum ne ta fuskar mutuntaka, irin abubuwan da mutane sukan yi na mutuntaka ni ma nakan iya yi. Wa inna ma ya'tini al-khasmu ko al-khismu Kuma sau da dama masu husuma sukan zo wajena, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai ƙara da wanda ake ƙara. Sai ce fala'alla ba'dakum ay yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, wani daga cikin ku ya fi daɗin baki sama da wani, kuma tare da shi ne bai da gaskiya. Fa aqdi lahu, to ni kuma ina aiki ne da zahirin abin da aka gaya mun, domin manzo Allah bai san gaibu ba, yana aiki ne da zahirin abin da ya bayyana. Kuma wannan shine abin da kowace kotu ma take aiki da shi. Duk alƙali bai san gaibu ba, ko annabi ne, Allah yakan bar shi ne wa mutane hukunci da hujjojin da suka bayyana a gare shi. To shine manzo Allah ya ce sau da dama kukan kawo ƙara a wajena, ni mutum ne ban san gaibu ba, daga cikin ku wani ya fi iya daɗin baki, lauyan wani ya fi lauyan wani iya shari'a, saboda ya fi shi gogewa, ya fi shi daɗewa. To shine manzo Allah ya ce sau da dama idan na kalli hujjoji na zahiri sai in zartar da hukunci in ce na wani ne, alhalin kuma ba na san ba ne. Sai ce faman qadaitu lahu bi haqqi muslimin, duk wanda ne masa hukunci na ɗauki haƙƙin wani na bashi saboda ya nuna min hujja ta zahiri, fa inna ma hiya qit'atun min nar, to ya sani rabon wuta na bashi. Falyahmilha aw liyadharha, in ya ga dama ya je ya ci, in ya ga dama ya bari, amma ya sani a ranar lahira Allah sai ya canja ire-iren waɗannan hukunce-hukunce. Shine abin da masu magana suke cewa wata shari'ar sai a lahira. Duk yadda alƙali ya kai da gaskiyarsa da sanya tsare gaskiya, sai an masa rufa-rufa, wata rana sai ya yi hukunci ba daidai ba, kuma ba dan yana so ba. Da haka ba duk hukuncin da kaga an yi ba gaskiya ba ne ya zama alƙalin rashawa aka bashi. Wani alƙalin baya cin hanci da rashawa, iya binciken da yake iyawa yayi, iya abin da ya bayyana gare shi na hujja kenan, to kuma ba shi da wani abu da zai yi sama da haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga dai shine fiyayyen halitta, shi Allah ya fi so, shi ake wa wahayi, amma a irin waɗannan lamuran Allah yana barin sa yayi hukunci da zahiri. Kuma kaga baka isa ka zo ka ce annabi cin hanci ya karɓa ba sallallahu alaihi wasallama. To amma haka dan adantaka take. To abin da ya rage kai ka sani, dan kotu ta yi hukunci ta ce abu kaza naka ne, in dai ba nakan ba ne fa a wajen Allah yana nan a matsayin ba naka ba ne, in ka ci ka ci haram, in ma baka biya a duniya ba a lahira sai ka biya. To amma da yawan mutane sun fi damuwa da fita kunyar duniya. Ai a duniya kotu ta ɗaya ta ce ta nasa ne, ta biyu ma ta ce, ta uku ma ta ce, kotun Allah ya isa. To ya kamata mu sani ire-iren waɗannan hukunce-hukunce dukkaninsu in an je lahira sai Allah ya sake su. Akwai hukuncin da daga duniya an gama, duk hukuncin da aka yi shi bisa ga gaskiya, alƙali ya yi bisa ga gaskiya, hujjoji na gaskiya suka bayyana, to in an je lahira Allah baya sake wannan hukuncin. Amma duk hukuncin da aka yi shi bisa ga rashin gaskiya ko bisa ga kuskure, ko da wanda ya hukuncin kuma annabi ne, to Allah sai ya sake wannan hukuncin saboda adalci. Shine ma'anar wa huwa ahkamul hakimina, Allah shi yafi hukunci bisa ga dukkanin wani mai hukunci. Shine alhakamul adal, mai hukunci kuma mai adalci, shine wanda ba a ɓoye masa gaskiya. Duk abin da ka faɗa in ma na ƙarya ne, shi Allah ya sani. To shine Ibn Kasir ya ce fadallat hadhihi al-ayatu al-karima, wannan aya mai girma ta nuna, wa hadha al-hadisu, da wannan hadisi, ala anna hukm al-hakimi la yughayyiru shay'a fi nafsi al-amri. A hukuncin alƙali baya canja gaskiya ta zama ƙarya ko ya mai da ƙarya ta zama gaskiya. In dai alƙali ya yi hukunci, in gaskiya ne abin, to yana nan a gaskiyarsa, in ko ba gaskiya ba ne, don hukuncin alƙali baya sa ƙarya ta zama gaskiya. Da haka ya ce fala yuhillu fi nafsil amri haraman huwa haramun. Da haka hukuncin alƙali baya canja haramun ya mai da shi halal alhalin haram ne. Wala yuharrimu halalan huwa halalun, kuma baya haramta halal alhalin halal ɗin nan halal ne. Wa inna ma huwa yalzamu fi zahiri, shi dai hukuncin alƙali ana aiki da shi ne a zahiri, amma idan a baɗinin ba gaskiya ba ne, shi wanda aka yi wa hukuncin ya san bai da gaskiya. Da haka in kana so ka zauna lafiya, ko alƙali ya yi hukunci ya ce kai ne mai gaskiya alhalin ka san kai ɗin ba mai gaskiya ba ne, to je ka ka ƙaryata kanka. Wannan hukunci da aka yi, ranka ya daɗe, ko abin da lauya na ya faɗa, ko abin da ni na zo na faɗa da farko, gaskiya ba gaskiya ba ne, son zuciya na yi. Alƙali sai ya gyara, sai ya maiwa da mai gaskiya gaskiyarsa. Ko kuma ko da baka je ka mayar gaban alƙali ba, sai ka je ka samu shi abokin rigimar taka: wane, hukuncin nan da aka yi tabbas na san kafi ni gaskiya, da haka mu warware tsakaninmu da juna, ba sai kowa ya sani ba. Shikenan. Shine manzo Allah ya ce man kana indahu mazlamatun li akhihi falyatahallal minhu al-yawm. Duk wanda ya san ya zalunci dan uwansa wani abu, ya je su warware i junan su tun a yau.
Tun kafin a zo ranar da babu zinare babu azurfa, inna ma hiya alhasanat wa sayyi'at, rana ce da kawai ake biyan bashi da kyawawan ayyuka ko kuma munana. Qala Qatada, Imamu Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi ya ce, yabna Adam, ya kai dan Adam, i'lam, kai sani, anna qada al-qadi, haqiqa hukuncin alqali, la yuhillu laka haraman, baya halatta maka haram, wala yuhiqqu laka batilan, kuma baya mayar maka da barna ta zama daidai. Wa inna ma yaqdi alqadi bi nahwi ma yara, shi alqali yana hukunci ne gwargwadon abin da ya gani, wa yashhadu bihi shuhud, gwargwadon abin da shaidu suka bashi na shaida. Wal qadi basharun, alqali kowaye ka sani dai mutum ne, yukhti wa yusibu, yana daidai yana kuskure. Wa alamu anna man qada lahu bi batilin ko qudiya lahu bi batil, kuma ku sani duk wanda aka yi masa hukunci ba na daidai ba, anna khusumatahu lam tanqadi, to shari'ar sa bata kare ba, hatta yajma Allahu bainahuma yawm al-qiyama, har sai ranar da Allah zai hada su da shi da wanda aka yi musu hukuncin a duniya a ranar lahira, dan Allah ya sake hukunci. Fa yaqdi ala al-mubtil lil muhaqqiq, Ubangiji ya ramuwa akan wanda aka zalunta ga wanda ya zalunci, bi ajwada mimma qudiya bihi lil mubtil ala al muhiqqi fi dunya, da abin da yafi kyautatuwa na abin da aka yi musu hukunci da shi a ranar a nan a duniya. Shi yasa wasu malaman tafsiri suke fassara faɗin Allah yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ranar da Allah zai haɗa ku ranar haɗuwa. Suka ce ranar da za a haɗa mai ƙarya da mai gaskiya, ranar da za a haɗa ɓarawo da mai kaya, ranar da za a haɗa wanda ya zage ka a bayan idan ka baka ji ba da kai da aka zaga. Wal innal awwalina wal akhirina lamajmu'un ila miqati yawmin ma'lum. Imam al-Qurtubi ya ce ƙarƙashin wannan aya akwai mas'ala, shine ajma'a Ahlus sunnati ala anna man akala malan haraman walau ma yasduqu alaihi ismul mali annahu yafsuqu. Duk wanda ya ci wata dukiya ta haram ko kuma duk wani abu da ake iya kiransa da sunan dukiya, domin kalmar dukiya ba ana nufin kawai kuɗi ba, sawa'an kuɗi ne, sawa'an tufafi ne, sawa'an filin wani ne ka cinye masa, ko ka je kai munamuna a ma'aikatar filaye aka canja satifiket aka ce naka ne janu, nasa ba janu ba ne, ko ma dai me kai, to ka sani ka zama fasiki. Wannan ijma'i ne na malamai. Wa qala Bishru ibn Mu'tamir fi ta'ifatin min al-mu'tazila, Bishr dan Mu'tamir ɗaya daga cikin malaman mu'tazilawa, shi kuma ya ce la yafsuqu illa bi akli mi'atay dirhamin fama zada, mutum baya zama fasiki in ya ci dukiya haram sai in ta kai dirhami 200 ko sama da haka, amma ƙasa da haka a'a. Wa qala al-Jiba'i, Abu Ali al-Jiba'i ya ce yafsuqu bi akli dirhamin fama fawqahu illa bima dunahu. Shi ya ce gwargwadon kwabo in ka ci na dukiya haram sunan ka fasiki, sai dai in abin da yake ƙasa da haka. Allah ya tsare mu daga cin dukiya haram. Sai Allah ya ce mai
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce yas'alunaka, su ne maka tambaya, anil ahillati, game da jirajiran wata. Kalmar ahilla jam'i ne na hilal, an gane ko? Idan aka ce hilal ana nufin jinjirin wata. Waɗansu malamai suka ce tun daga ranar farko kamawar wata har zuwa rana ta bakwai sunansa hilal, domin shi wata yana da bambanci da rana. Rana da girmanta take fitowa, da girmanta take ɓacewa, shi yasa ita sunanta ƙwaya ɗaya ne, ashamsu kawai. Amma shi wata yana fitowa ne ƙarami, ya zo ya zama tsakiya tsakiya, sannan kuma ya zo ya cika. To a kowane mataki akwai sunansa a larabci. Idan yana jinjirin wata daga rana ɗaya zuwa ta biyu sunansa hilalu, zuwa ta bakwai sunansa hilalu. Daga nan zai zama badaru har ya kai kwana 14. Daga nan kuma yana ta amsa sunan badaru, zai canja ya koma Kamaru, an gane ko? To kuma lokacin da ya cika kwana 30 shine ya zama shaharu. To da haka wannan matakan na wata shine ya ɗauki hankalin wasu daga cikin sahabbai, sai suke tambayar annabi, me yasa ga dai rana ‘yar uwan wata ce, Amma kuma sukan bambanta. Shi wata in ya tashi fitowa ya fito da girma, a ita rana in ta tashi fitowa ta fito da girma, in za ta ɓace ta ɓace da girmanta. Amma shi kuma wata sai ya fito ɗan ƙarami a hankali a hankali har ya cika, sannan in zai ɓace ma ba da girman sa yake ɓacewa. Me yasa haka? Shine Allah ce yas'alunaka, su ne maka tambaya, anil ahillati, game da jirajiran wata. To sannan malamai suka ce shi wata ƙwaya ɗaya ne, kamar yadda rana ma ƙwaya ɗaya ce. To amma me yasa muka ce nan jirajirai aka yi jam'i? Domin asalin kalmar hilal ɗin an samo ta ne daga al-istihlalu. Al-istihlal shine raf'u saut, ɗaga murya. An kira wata da al-hilal daga al-istihlal, ɗaga murya. Suka ce saboda lokacin da wata ya kama, farkon kamawa, za ka ga mutane suna ɗaga murya wajen nuna wa junansu shi. Za ka ji ana gashi can, gashi can, gashi can. Ba kamar rana ba, in ta fito kowa zai ganta, amma wata ba kowa yake ganinsa ba. To daga nan ne Larabawa suka sanya masa alhilal, daga al-istihlal, bi ma'ana raf'u saut, daga murya. Shine idan jariri ya kuka sai a ce istahalla sabiyu, an gane ko? Wala muhillina. Daga nan aka samu al-ihlal. Al-ihlal shine raf'u sauti bi talbiya, daga murya da talbiya, faɗin labbaik Allahumma labbaik ga wanda ya je aikin haji ko umra. To daka daga nan ne sai aka yi masa jam'i. Bayan an mai da shi hilal, sai kuma aka mai da shi ahilla, jirajiran wata, ala wazni a illa, an gane ko? To suka ce meye hikimar yi masa jam'i tun da ƙwaya ɗaya ne? To shine malamai suka ce a'a, abin da yasa aka yi masa jam'i bambantar lokutan, ba wai dan kasantuwarsa yana da yawa ba, domin wata shine dai wata, amma akwai wata a ranar Litinin, a ranar Talata, akwai ranar Laraba, a ranar Alhamis, a ranar Juma'a. To kaga su kwanakin suna da yawa, lokutan yana da yawa. Wannan yasa aka yi masa jam'i, ba wai ana nufin watan yana da yawa ba. To shine Allah subhanahu wata'ala zai ba su amsa, sai ce kul, ka ce, hiya, su jirajiran wata, mawaqitu linnasi, alamomin sanin lokuta ne ga mutane. Da haka lissafi ana yin sa ne da wata ba da rana ba. Shi wata yadda kaga kunamar agogo tana motsawa a hankali, haka yake motsawa. To wannan motsawar tasa ita ce take nuna lokaci, an gane ko? To shine Allah madaukakin sarki ce kul, ka ce, hiya mawaqi, shi lokutan da wata ke juyawa a cikin su, ala ko yanayin da wata yake juyawa a cikin su, alamomi ne na lokuta, linnasi, ga mutane. Kalmar ƙul, ka ce, malamai suka ce duk wata tambaya da ta zo a Ƙur'ani Allah ya amsa ta da ƙul, kamar a nan yas'alunaka anil ahilla, sai ce qul hiya mawaqitu. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, qul fihima ithmun. Yas'alunaka anil shahril harami qitalin fi, qul qitalun fihi. Duk inda zaka samu yas'alunaka zaka ga amsar ta qul, qul, qul. A waje ɗaya ne bata zo da qul ba, sai ta zo da faqul, aka ƙara fa'un cikin suratu Taha, wa yas'alunaka anil jibal, sai ce faqul yansifuha. Suka ce hikimar shine duk waɗannan tambayoyin da Allah yake cewa qul, sai da aka yi kafin ai tambayar Allah ya ba da amsa. Cewa yas'alunaka anil ahilla zaka iya fassara da cewa za su tambaye ka game da jinjirin wata, to ka ce musu kaza. Da haka dukkan ayoyin da suka zo yas'alunaka qul, yas'alunaka qul, kan a yi tambayar Allah yake gaya wa annabi za a yi, kuma yake ba shi amsa. Amma ta cikin suratu Taha ita ce sai da aka yi tambayar sannan Allah ya ba da amsar. Shi yasa aka kawo fa'ut ta'aqib, ma'ana bayan sun yi tambayar to ga amsar. Wa yas'alunaka anil jibali, kuma sun tambaye ka akan duwatsu, fa qul, to ka ce ga amsar, yansifuha rabbi nasfan fa yazruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. To sannan kalmar mawaqit, mawaqit jam'i ne na waqt. Waqt ana nufin lokaci, ala wazni mafa'il, kamar mawa'id jam'i ne na wa'ad, wa'ad ana nufin alƙawari. To da haka jinjirin wata yana nuna lokuta. A wani lokaci Allah yakan dunkule da watan da rana ya ce dukkansu suna nuna me? Lokuta. Amma dai a haƙiƙani wata shi yake nuna lokaci ba rana ba. Tafiyar wata da shi ake sanin lokutan ibada.
Musamman ibada ta azumi, musamman ibada ta aikin haji da sauransu. Shine Allah madaukakin sarki ce huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila, sai ce li ta'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. To da ka Ubangiji subhanahu wataala ce ka ce fitowar jinjirin wata ƙarami har ya zama babba, in zai ɓace ma ya rinka zaizayewa ya koma ƙarami sannan ya ɓace, da shi mutane suke sanin lokuta. Hikimar kenan, ba wani abu bayan haka. To a nan su abin da suka yi tambaya sun so ne a ce da su a'a, ai abin da ya sa ita rana ta bayyana da wata, ta bambanta da wata, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda ita rana an halicce ta da haske kuma haskenta mai zafi, shi kuma wata an halicce shi da haske amma shi kuma haskensa mai sanyi. Ita rana tana fitowa da wuni, shi kuma wata yana fitowa da dare. Shi su haka suka so a yi musu bayani, a yi musu bayani ta fuskar ilimin kimiyya. To amma shi kuma Ƙur'ani ba wannan ya fi bawa hankali da kulawa ba. Ƙur'ani yakan yi ishara zuwa ga waɗansu abubuwa na ilimin kimiyya da fasaha, amma kar ka ɗauka cewa Ƙur'ani ya zo ne ya koyar da ilimin kimiyya da fasaha. Ba wannan Ƙur'ani ya zo ba. Shi Ƙur'ani ya zo ne ya nuna wa mutane girman Allah da kuma su san kaɗaitakarsa kuma su bauta masa. Amma a cikin bayanin haka, idan wata buƙata ta taso ta ai maka tsokaci akan ilimin kimiyya dan ka san me Ƙur'anin gwani ne ta fuskar kowane sani, to sai ya ɗan tsokana maka. In aka so ai bayani akan abin da ya shafi geography, wani lokaci sai Allah maɗaukin sarki ya san mana. In ana so ai magana akan halittar ɗan adam, a wani lokaci sai Allah ya san mana. Amma kar mu ɗauka cewa Ƙur'ani wannan ya zo ya bayani akai. Ba wannan Ƙur'ani ya zo ya bayani ba. Babban saƙo da jigo na abin da Ƙur'ani ya zo ya yi shine ya sanar da mutane waye mahaliccinsu, yaya ikonsa yake, ya buwayarsa take, me haƙƙin da yake da shi a kansu. To wannan shine, an gane ko? To da haka shi yasa a nan su abin da suka so Allah ya musu bayani, bayani na kimiyya da fasaha dangane da halittar wata ta yadda ta bambanta da halittar rana. To amma Allah sai bai yi wannan ba, amma dai yayi musu tsokaci, ya ce kawai abin da yasa kuke ganin bambancin rana da wata, kawai wata saboda a san lokuta muka kawo shi. Sai ya kauce daga nan, sai ya tafi zuwa ga abin da ya fi wannan muhimmanci a wajensu. Domin yanzu kasancewa rana tana da girman kaza, tana tazara tsakaninta da duniya da kilomita miliyan kaza, tana gudun haske na kaza, wannan duk ba shi ba ne. Duk ka gama sanin wannan, in baka bauta Allah ba kayi a banza, bai maka amfani ba. Kasancewa wannan duniyar tamu akwai wasu duniyoyin kaza da kaza, duniyar Mars, duniyar kaza, duk wannan ka gama sani ilimi ne. Amma in baka kai ga kasancewa Allah ɗaya ba ne shi ya cancanta a bauta masa, to ilimin ya tashi a tutar babu, bai da amfani. To shi yasa Allah subhanahu wataala a madadin ya ɓata lokaci wajen yi musu bayanin wancan, sai ya tafi zuwa ga abin da ya fi amfani. To a ilimin balagar larabci wannan shi ake kira da suna uslubul Hakim. Ka yi tambaya akan wani abu, amma a madadin a baka amsa a kansa sai a tafi zuwa ga abin da ya fi shi amfani. Saboda sanin duk mutumin da bai san wancan ba, to sanin wannan ɗin ba zai masa amfani ba. Shi yasa a wani hadisi wani mutum masunci ne, irin masu tafiya a cikin ruwa kamun kifi ko kuma waɗanda suke jigila da jirgin ruwa, sai zo yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama menene hukuncin ruwan teku? Saboda ruwan teku yana da bambanci da ruwan tudu, ruwan rijiya, ruwan famfo da sauransu sun bambanta da ruwan teku. Ruwan teku yana da zartsi, wani lokaci kalar sama daban. To shine sai zo ya tambayi manzo Allah ya ce inna narkabul bahara, mu mahaya teku ne, ko matuka jirgin ruwa ko masunta, ruwan da muke ɗauka baya isan mu biyan buƙata akan teku, dole yakan ƙare mana sai mun yi amfani da ruwan teku. To me hukuncin ruwan teku? Gashi dai yana da zartsi, gashi kalarsa ba irin ta ruwan rijiya ba. To shine sai manzo Allah ya ce huwa dahurun ma'uhu alhillu mitatuhu. Ai teku bari ka ji baki ɗayanta ruwanta mai tsarki ne kuma mushen cikinta ma halal ne. To cewa ruwanta mai tsarki ne shi abin da ya so ya sani kenan. To amma duk mutumin da bai san ma hukuncin ruwan teku ba, ai ba zai san kuma hukuncin taɓan teku ba, ba zai san hukuncin mushen da ya mutu a cikin teku ba. To wannan kuma yana da matuƙar muhimmanci ya san shi. To amma bai san na ƙasa ba, ya zai ya san na sama? Da shine manzo Allah da ya masa tsokaci akan wancan sai ya tashi daga nan kuma sai ya tafi can gaba.
To kamar a nan ne su suna so a yi musu bayani akan me bambancin rana da wata ta fuskar halitta. To wannan ba shi yafi muhimmanci ba. Abin da yafi muhimmanci, ka sani ko rana ta yi girma ko kar ta yi girma, ko wata ya yi girma ko kai ya yi girma, ba ruwanka da shi. Sanin girmansa ba zai amfana maka komai ba in baka yi abin da dan shi aka halicce ka ba, shine bautar Allah. To ita kuma bautar Allah tana da lokuta, shi yasa Allah dan ya sanar da mutane waɗannan lokutan sai musu wasu alamomi, domin duniya ta faru tun lokacin kimiyyar da fasahar agogo ba ta zo ba. Duniya Allah ya shar'anta a yi masa sallah, a yi masa azumi, a yi zakka, a yi hajji, tun lokacin ba a san a gano lissafin kalanda ba. To in haka ne, da yaya za a yi? To shine tun kafin Allah ya halicci bayan da za su yi sallah, sai wa duniya alamomi da za a gane lokutan sallah da ita. Ba sai da aka yi agogo sannan aka fara sallah ba. Bal a tarihi an yi agogo ne a zamanin Halifa Haruna Rashid, daular Banu Abbas. Kuma a lokacin da aka yi agogon, Larabawa su suka fara yinsa, daga daular Musulunci aka yi agogo, kuma aka ɗauke shi aka kai shi kamar ɗaki, aka kai shi zuwa ga Faransa. Aka ce sarkin Faransa na wannan lokacin da aka kai masa kyauta agogon daga ƙasashen Larabawa, aka aje masa shi, agogon ya yi ƙara sai ya tashi a guje ya sauka daga kan karagarsa, ya ɗauka hari aka kawo. To amma tun daga nan kuma suka koyi fasaha, suka saci kimiyya da fasahar. A yau sai ka ga duk wani agogo ko suka yi kere-kere sai a ce made in Faransa, made in Faransa, amma asali musulmai su suka fara wannan. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce mun yi muku wata ne da wannan yanayi na ya fara ƙarami ya gama cika, sannan ya zo ya zaizaye ya ɓace, don ku gane lokuta, ku gane lokacin da za a yi aikin haji da watanninsa, lokacin da za a yi azumi da watan azumi, lokacin da za a rinka sallah asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. To shine masu hikima suka ce ta wannan sifar, ta wannan sigar, ta wannan kamar, Allah ya kamanta halittar wata da halittar mutum. Shi ma ɗan adam yakan fara ƙarami ya girma, in yayi tsawon rai kan ya mutu sai ya sake zaizayewa ya koma ƙarami. Allahu allazi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-aliyyul qadir. Wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi afala taqilun. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Dan adam zaka ga da farko baya iya tashi, yazo yana fara iya tashi, yana dabo, yana rarrafe, yana kama abu ya riƙe, wataran sai ka gan shi a guje, wataran shi zai ɗauki wani. To in yayi tsawon rai kafin Allah ya ɗauke shi sai ya sake komawa mai rauni, sai ya zo kafarsa ba ta iya ɗaukarsa, baya iya tashi sai ya riƙe wani abu. Yadda ake ɗaukarsa yana tsumman goyo, in yayi tsawon rai haka zai takwarkwashe ya zama tsoho ana ɗaukarsa. Yadda ake masa tsarki yana jariri, in yayi tsawon rai haka za a dawo ana masa tsarki. Shi ne wani mai hikima ya ce wa mal mar'u illa kal hilali yuwafi tamama shahri thumma yagibu. Dan adam ba komai ba ne kamar face kamar jinjirin wata, yana farawa da rauni sai ya cika, kuma sai ya sake zaizayewa, ya zaizaye sai ya sake bacewa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal Hajj, kuma ku sani wata alama ce ta gane lokutan aikin haji, domin aikin haji lissafinsa da wata wata ake yi. Shine Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Shi aikin haji watanni ne sanannu, bai ce ba rana sananniya, sai ce watanni sanannu, saboda da wata ake lissafin. To shine Ubangiji ya ce walaysal birru, kuma ba nagarta ba ne, bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, ku rinka zai kewa gidaje ta bayansu. Wannan ba burgewa bace. Abin da ya faru shine wasu daga cikin mutanen Madina lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, daman kun san aikin haji mutanen Makka da Madina sun gaje shi tun a addinin Annabi Ibrahim. Manzo Allah ba shi ya zo musu da aikin haji ba, tuntuni daman ana aikin haji, sai dai na lokacin jahiliya ya saba wa na musulunci, musulunci ya zo ya gyaggyara musu shine. To cikin abin da suke yi na barna wanda musulunci ya gyara, idan mutum ya yi niyyar aikin haji ko umara, to ba zai shiga gidansa ta ƙofa ba. Idan ka je aikin haji ko ka je umara ka dawo gida, suka ce ba za ka shiga gida ta ƙofa ba, ko kuma in kana tsaka da aikin hajin ko umara za ka shiga wani gida, to ba za ka shiga ta ƙofa ba, sai dai ka shiga ta bayan katanga, ko ka haura sama a huda rufin gidan ka shigo.
Saboda wani camfi da suka gada iyaye da kakanni, wai duk wanda yake sanye da harami to bai kamata wani abu ya raba tsakaninsa da sama ba, wata rumfa ta sha makance kansa bai kamata ba. To shine Allah su kuma suna ganin yin wannan din wani ibada ne, wani burgewa ne, wata nagarta ce. To shine Allah ya ce walaysal birru, kuma ku sani ba burgewa bace, ba nagarta bace, ba tsoron Allah ba ne, bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, ku rinka zaukewa gidaje ta bayan katanga ko ta saman rufi. Wa atul walakinnal birra man ittaqa, sai dai nagarta shine tsoron Allah. Duk abin da Allah ya ce ka kiyaye, in ka kiyaye shi to shine ka zama nagari, shine ka burge. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi girman ku a wajen Allah shine wanda yafi takawa, yafi kiyaye dokokin Allah. Wa atul buyuta min abwabiha, ku rinka zai kewa gidaje ta kofofin su a kowane lokaci. To a nan waɗansu malamai suka ce duba zuwa ga ruwayar da muka karanto ta sababin nuzul ta nuna sababin saukar ayar. Abin da yasa Allah ya ce wa laysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha saboda wancan abin da suke yi. To amma duk da haka akwai ka'ida sananniya a wajen malaman tafsiri da ulumul Qur'an, al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Ko da ga sababin da ya faru aya ta sauka, to ita ayar bata takaita akan sababin ba, za ta yi aiki akan sababin kuma za ta shafi duk wani abu da yake da alaka da irin wannan. To shine waɗansu malamai suka ce ayar a dunkule tana nuna mana due process ne, ma'ana yin komai bisa ka'ida, bisa doka da oda. Wa'atul buyuta min abwabiha, komai in za a yi shi a yi bisa ka'ida. An gane ko? Komai in za a yi shi a yi shi bisa ka'ida. Wannan shine nagarta, kuma wannan shine burge Allah. Duk da galibi mutane ba sa son ka'ida, ba sa son doka, musamman mu mutanen Najeriya mun fi son mu saba doka, burgewar mu tana cikin taka doka. Duk wata ƙasa da zaka je a duniya zaka samu ɗan ƙasar yana tinƙaho da bin doka. Amma a Najeriya babba ne zai bugi ƙirji ya ce sai mun yi kaza mu ga wa zai hana, shi ya burge kenan. Na ga ƙasar da minista zai ba da approval, amma mai gadi a kawo masa takarda ya ce ba zai ba, kuma ka koma wajen ministan ya ce maka sai dai ka yi haƙuri, na yi maka iyayi na, shi ma akan dokarsa yake. Amma a Najeriya minista ya ce a yi abu, wani a ma'aikata ya ce a ai kashinsa ya bushe. Shugaban ƙasa ya ce a yi abu, wani na ƙasa da shi ya ce a'a, saboda shi ga dokar da take zaune da shi kuma yana so ya kiyaye, ai kashinsa ya bushe. To mu a wajenmu saba doka shine abin alfaharinmu, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Duk ɗan adam mai hankali da tunani mai ilimi, bin doka shine kamalarsa. Shine Allah ya ce wa'atul buyuta min abwabiha, komai in za ku yi shi ku yi shi bisa ga ka'ida, ku kiyaye doka da oda, sai a zauna lafiya. Amma mu duba mu kalli a hanya kadai zaka ga traffic danja ta tsayar da mutane, amma wanda suka yi dokar su za su taho da jiniya su fasa mutane su wuce, kowa ya ba su hanya. Su fa suka yi dokar fa suka ce a tsaya. Wannan kuskure ne, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza duyi'atil amanatu fantadhiru sa'a, in aka tozarta amana to ku jira alkiyama ta kusa. Sai sahabbai suka ce wa kaifa ida'atuha, yaya tozarta amana ake nufi? Sai manzo Allah ya ce idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru sa'a, duk lokacin da aka koma yin abu da ka ba bisa doka da oda ba to alkiyama ta kusa. Duk lokacin da mutane za su zauna su rubuta doka da kansu, amma kuma su ne farkon masu karya ta, to an tozartar da amana, ma'ana an ba da amana ga wanda ba su cancanta ba, ba za su iya riƙe ta ba. To in haka ta faru kuwa to a jira alkiyama ta kusa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tuflihuna, dan ku samu rabauta a gobe kiyama. Al-imam Ibn Kasir ya kawo riwaya daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce sa'ala annasu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil ahilla, mutane ne suka tambayi manzon Allah game da jirajiran wata, fa nazalat hadhihi al-aya, sakamakon haka sai wannan aya ta sauka, yas'alunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj, har zuwa ƙarshe. Wa qala Abu Ja'far an Rabi, Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito daga Rabi dan Anas daga Abil Aliya ar-Riyahi ya ce balagana, labari ya ishe mana, annahum qalu, cewa sun ce ne, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, lima khuliqatil ahillatu, dan me Allah ya halicci jirajiran wata, me hikima? Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar, qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Wa qala Abdurrazzaq an Abdul Aziz ibn Abi Rawad An Nafi an Ibn Umar qala, daga Abdullahi dan Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ja'ala Allahu al-ahillata mawaqita lin-nasi, Allah ya sanya jirajiran wata dan su rinka nuna wa mutane lokuta na ibada. Fasumu li ru'yatihi, ku yi azumi idan an ga jinjirin wata, wa aftiru li ru'yatihi, kuma ku sauke azumi in an ga jinjirin wata na watan Shawwal. Fa in gumma alaikum, idan wata bai bayyana gare ku ba aka sakamakon hazo ko hadari, fa uddu 30 yawman, to ku irga watan baya cika kwana 30. Muhammad ibn Jabir ya rawaito daga Kaisu dan Dalq daga babansa Dalqu dan Ali kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ja'ala Allahu al-ahilla, Ubangiji ya sanya jirajiran wata, fa idza ra'aytumul hilala fasumu, idan kun ga jinjirin wata ku yi azumi, wa idza ra'aytumuhu fa aftiru, in kuma kun gan shi to ku sauke. Da haka wannan yana da fassara qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi da sanadi har izuwa ga Barra'u dan Azibu, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce kanu idza ahramu fil jahiliyyati atawul baita min zahrihi. Larabawan Ansaru sun kasance a lokacin jahiliya in suka yi harama da aikin haji to ba sa shiga ɗaki ta ƙofa ko gida ta ƙofa, sai dai su rinka ƙetare katanga ko su hawo ta sama. Fa anzalallah wa laysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa, har izuwa ƙarshe. Imam al-A'mash ya rawaito daga Abi Sufyan daga Jabir ya ce kanat Quraishun tud'a al-humsu, Quraishawa sun kasance ana kiransu da suna al-humsu cikin sunayensu na lokacin tajiri. Wa innahu kharaja ma'aka min al-babi, kuma gashi ya fito tare da kai ta ƙofa. Fa qala lahu, sai manzo Allah ya ce da shi ma hamalaka ala ma sana'ata, me yasa kai abin da kai? Qala sai ya ce ra'aituka fa'altahu fa fa'altu, na ga kayi ne ni ma sai na yi kama fa'alta kamar yadda kai. Fa qala sai manzo Allah ya ce inni rajulun ahamusu, ni mutum ne ba ƙuraishe, da haka mu da man ba mu gaji haka ba a lokacin jahiliya, ku kuka gaji haka daga iyayenku cewa ba a shiga gida ko a fito in ana sanye da harami, sai dai ta baya ba a fitowa ta ƙofa. Qala lahu, sai shi Uqbatu ibn Amir sai ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam fa inna dini dinuka, to ai ni irin addinin ka nake yi ba addinin gargajiya na iyaye da kakanni ba. To shine fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya wa laysal bir bi an ta'tul buyuta min zuhuriha zuwa ƙarshe. Hasan al-Basri ya ce kana aqwamun min ahli al-jahiliyyati idza arada ahaduhum safaran wa kharaja min baytihi yuridu safarahu alladhi kharaja lahu thumma badalahu ba'da khurujihi ay yuqima wa yada'a safarahu lam yadkhul al-bayta min babihi. A wata ruwayar idan mutum zai yi tafiya ne in ya bar gida a hanya sai ya fasa tafiyar zai dawo, to in ya dawo ba zai shiga ta ƙofa ba, sai dai ya hauro ta katanga ko ya hauro ta saman rufi. Walakin ya tasawwaruhu min qibali zahrihi, sai dai ya hauro katanga ta bayan gida. To shine fa qala ta'ala wa laysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Wa qala Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya ce kana ar-rajulu idza atakafa, kuma dai yana daga cikin al'adar idan mutum yana itikafi lam yadkhul manzilahu min babil bait, in zai shiga gida, shiga gidan ya kama shi to ba zai shiga ta ƙofa ba. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Idan muka tattara waɗannan ruwayoyi gaba ɗaya, kaga kenan ba kawai sai mutumin da yake aikin haji ko umara ba ne ba zai shiga ta ƙofa ba. A'a, al'adar ta fi haka faɗi. Wanda ya shirin tafiya ma bai yi tafiyar ba ya fasa, shi ma in ya dawo gida ba zai shigo ta ƙofa ba, sai dai ya hauro katanga. Wannan ma yana daga cikin al'ada. To haka nan wanda shi ma ya shirin umara ko hajji kuma ya dawo ko yana tsaka da haka, to shi ma haka. Haka nan wanda yake itikafi. To abin da wannan yake nunawa, ita al'ada duk yadda mutane za su ɗauke ta, duk yadda za su gaje ta iyaye da kakanni, ba ta zama hujja, ba ta zama addini, sai abin da ne addini ya tabbatar. In dai abu kawai madogararsa al'ada ce, ai an gada iyaye da kakanni, wannan bai zama addini ba, bai zama hujja ba. Da yawa za ka ga iyaye akan samu saɓani da 'ya'ya ta wannan fuskar. Wani yaron ya ce shi ba zai yi kaza ba, a ce kai abin da aka gada iyaye da kakanni ai ba za ka saba ba, za ka ja mana abin faɗa, za ka ja abin kunya. To wannan baya daga cikin abin da ya kamata mutane su zargi junansu da shi ko su mai da shi ya zama musu wani abu alaƙaƙai. In dai abu ba anzalallahu bihi min sultan, Allah bai ce ayi ba, babu wani hadisi da ya ce ayi, to kana da damar ka saba masa ko da an gada iyaye da kakanni. Ballantana ma idan ya zama camfi, ana jin in baka yi ba wata musiba za ta samu, to wannan wajibi ne ma a saba masa.
Domin aƙidar mutane a kuɓutar da ita. Wanda shine abin da sahabbai suka rinka yi. Sayyidina Umar lokacin da aka tura shi ƙasar Misra, ya je ya tarar da mutanen Misra suna yin wani abu. Ruwan Maliya, Nil na Misra, duk shekara sai an wanki budurwa sabuwa wacce ba a taɓa kwanciya da ita ba, sai a jefa ta. To in ba a yi masa haka ba, ruwan a shekarar kafewa zai yi, ba za su samu ruwan noma ba, ba za su samu ruwan da za su rayu da shi ba. Da Umar da aka tura ɗaya daga cikin sahabbai ka ya zama gwamna a garin, in ban manta ba Abu Ubaida ko wani makamancin haka, sai ya turo Sayyidina Umar a rubuce, ya ce to ga abin da na zo na tarar da mutanen Misra suna yi, kuma sun zo sun gaya min sun yadda sun shiga musulunci, amma ga al'adar da suke yi a iyaye da kakanni. Sai tura wa Umar ɗan Khattab, in ka yi izini to zan bar su su yi, lokacin yin ya kusa, za su kama budurwa bajin su je su kai ta gefen ruwa su tura ta, ruwa ya cinye ta. To sai Umar ya rubuta wasiƙa, ya ce zuwa ga ruwan Misra, bawan Allah, daga Umar bawan Allah, in kai kake ba su ruwa to kar ka sake ba su, amma idan Allah ne yake ba su ruwa ba kai ba, to muna roƙon Allah ya ba su ruwa, kuma ba za a sake sa maka budurwa ba. Umar ya ce idan lokacin ya yi ku jefa masa wasiƙar, ku rabu da shi, kar ku sake jefa masa wata budurwa. Kuma lokacin ya yi aka jefa wasiƙar, har yanzu ruwan bai sake kafewa ba. Kaga al'ada ce iyaye da kakanni aka gaje ta, amma tana allake da aƙidar mutane. Da haka Umar ya karya ta. To da haka ire-iren waɗannan abubuwa mukan gaje su wani lokaci iyaye da kakanni, a ce in ba a yi kaza ba kaza ne, in ba a yi kaza ba kaza ne. Bari in ba da misali ƙarami a ƙasar Hausa, wankan jego. Idan mace ta haihu a ce sai an dafa jikinta da ruwan zafi, kuma a bata kunun kanwa, kuma a bata yaji, kuma ba za ta rinka shiga waje mai sanyi ba sai waje mai zafi. Kaga wannan al'ada ce. Har da yawa daga cikin iyayenmu a ƙasar Hausa suna jin in mace ba ta yi wannan ba a jikinta lalacewa zai, za ta tsufa. To amma yau bincike na ilimi ya tabbatar da wannan cutar da mace yake. Mutumin da yake zubar jini bai kamata ka ƙara masa abu mai zafi ba, abu mai sanyi ya kamace shi. Da haka wankan jego ya ci karo da binciken lafiya. Kunun kanwa, ita kanwa tana da ɗabi'ar zafi ne, mutumin da yake zubar da jini bai kamata ya sha kanwa ba. Yaji abu ne mai zafi, mutumin da yake zubar jini bai kamata ya rinka shan yaji ba. To amma duk an gada iyaye da kakanni kuma ana ta yi. Da yawa mutane suna ta mutuwa sanadiyar wannan ba su sani ba. In kai magana sai a ce to an gada iyaye da kakanni, in ba ta yi ba lalacewa za ta yi. Aure da yawa ya mutu a sanadiyar wannan. Likitoci suna ta faɗa amma an ƙyaji. To amma wata hikima ta Allah, idan mutane suka ɗauki abu suka mai da shi al'ada, sai Allah ya tafi da su a haka, gwargwadon iliminsu kenan, gwargwadon tunaninsu kenan. Amma fa idan ta bayyana wannan abin yana cutarwa, me ya kamata su yi? Su daina, su bar shi. Macen da ta haihu kayan gina jiki take buƙata, kayan da za ta mayar da jinin da ta zubar take buƙata, hutu take buƙata, amma ba wahala irin waɗannan da ake sanya musu ba. Wani zai ce to ai kuwa matata da ba ta yi wankan jegon ba kuma ta ragwagwabe. Wani zai ce maka haka, ai wance ma da ba ta yi wankan jegon ba baki ga yadda ta lalace ba, ai wance ma haka. To me amsa? Amsa shine saboda kun yadda ne Allah ya bakku kuke haka. Yanzu ku kalli mahaukaci, mahaukaci yanzu zai je ya ci kashi kuma kaga yayi kiba, amma kai da kake da lafiya je ka ci kashi ka gani yadda za ku kare. Wani malamin mu a Kano mai hikima yana magana akan irin waɗannan abubuwan da muke shigar su da ka, wanda ilimi da hankali lafiyayye ma bai kamata mu yi su ba inda za mu yi aiki da su. Ya ce kamar misalin maganin gargajiya, sai a baka a ce ka je ka jiƙa ka cika randa, in ta ƙare ka ƙara ruwa, ba iyaka kawai ka ta in ta ƙare ka ƙara ruwa. Domin wannan yana daga cikin abubuwan da ya bambanta ilimin maganin gargajiya da maganin me bature. Maganin bature magani ne, na gargajiya magani ne. Kila ma na baturen daga na gargajiya aka samo shi, kila sinadaran da na gargajiya suka yi amfani da shi, shi baturen ya ɗiba ya gyara ya nasa. To amma bambancin bature sai ya san ga gwargwadon da za a sha, ga lokutan da ya kamata a sha, ga adadin da za a sha, in an sha iyaka za a dakata. Amma kai kawai a ce je ka sha, in ka gaji ka zubar, in ya ƙare sulare ka ƙara ruwa. To shi ne sai ya ce wa malamin da to kuma malam ai yana magani, sai ya ce to ai saboda mahaukaci ne kai Allah ya baka yake ma magani, in kana da hankali kai wannan ka kwana lafiya.
Wannan shine amfanin ilimi. Ilimi ya nuna maka daidai kuma ya daɗa gyara maka daidan ga yadda take. Bambancin ilimi da abu da ka kenan. Da haka wannan shine amfanin ilimi kuma shine amfanin addini, ya rinka nuna maka abubuwa masu kyau da mafiya kyau. Wani abun mai kyau ne, amma addini sai ya zo ya sake kyautata maka shi. To dama amfanin addinin kenan. Aikin haji da mutanen jahiliya suke yi abu ne mai kyau, dan da musulunci ya zo bai hana su ba, amma sai ya daɗa ne gyara musu shi. Ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. Cikin abubuwan da suke yi a aikin haji, ba za su shiga gida ta ƙofa ba, sai dai su haura ta katanga. Cikin abubuwan da suke a aikin haji, ba sa ɗawafi da kaya, sai dai su yi tsirara. Cikin abubuwan da suke wajen talbiya, sai su rinka shirka, suna kiran sunan wasu gumaka a madadin Allah. Duk sai Allah ya gyaggyara musu waɗannan abubuwa bisa ga ka'idar inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shi daman Qur'ani kullun yana nuna maka abin da ya fi ne, ko da abin yana da kyau, to ga wanda ya fi kyau, sai kai mafi kyau akan wanda yake mai kyau. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci za mu tsaya nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.